Wannan shi ne farkon abin yanka da za mu fara yanka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, niyaba ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan abin yanka na duk ahalin faidatu mai diwani group ne, amma kuma wanda ya ɗau nauyinsa shine ɗaya daga cikin uban wannan iyayen wannan zawiya, dattijo wanda duk 'yan kowa da kowa ya san sunansa da komai. Wannan bawan Allah a cikin abin da ya bayar shi aka fara siyan wannan abu na yanka, aka yanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, niyaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya saka ahli faidatu mai diwani gurin duka da alkhairi, Allah ya kaɗe mana dukkan fitinu, Allah ya kawo mana dukkan alkhairi, mu da ƙasarmu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ya yi mana duk abin tsoro, Allah ya kawo ‘yan uwa lafiya, ya kiyaye hanya, a ta kai da kawowa a ko'ina lafiya, a yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama lafiya, a tashi lafiya, tun daga Kaulaha, Fas da dukkanin gidajen almajiran Shehu, duk yan uwa ma da duk musulmi ma, a yi lafiya, a tashi lafiya. Allah ya ƙara mana madadi, Allah ya ƙara mana sairi, Allah ya ƙara mana taraki, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama da Shehu da masoyansa, albarka Annabi sallallahu. Allah ya saka ahlul faidatu mai diwani gurin duka da alkhairi. Duk kowa abin da yake yayi kyau, kowa akan hidimarsa, Allah ya saka da alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka iyayenmu na wannan zawiya da alkhairi, da kowa iya nauyin da ya ɗauka da rawar gani sun nuna mana su ha babba ne. Allah ya za mana da rayuwarsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarka Annabi. Mu ma za mu bi sahunsu, za mu bi kafarsu tun muna ha ƙarami, in Allah ya da mu ma mu zama ha babba, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine farkon gashi abin yanka da aka ka Allah ya sa shine ƙarshe, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masha